Shehu Ibrahim mas'ala akan wanga ilimin. Wanga ilimin shine da yake cewa istaftahu an zalika qadil qudati Najeriya. Akwai babban malami wanda yake alkali mai ansa fatawa, ya tambaye Shehu Ibrahim game da wannan ilimi da ya zo da shi, wanda akan ce masa Alhaji Abubakar Gumi. Yana cewa ya Maulana, ga wasikan da ya zana ma Shehu Ibrahim. Yana cewa ya
Shehu ya kuna zuwa. Shehu Abubakar Gumi ya zana wa Shehu Ibrahim, yana kira Shehu Ibrahim ya Maulana.
Kwarai.
Ya zana wa Shehu Ibrahim wasiƙa, ya kira Shehu Ibrahim ya Maulana, Shehu Abubakar Gumi.
Ya Maulana.
Masha Allah, masha Allah. Na'am.
Saboda mas'alan da ya yi ma Shehu Ibrahim, in ko ba Shehu Ibrahim ba ne, da abin namu muna yin shi ne kai tsaye ba da ilimi ba zai yiwu ba.
To.
Shi yasa yana daga shariti ma tarika a baka ba jahili, don tare suke, aiki ne na mazaje. To nan da ya ce ma Shehu Ibrahim haka, ya yi wannan wasiƙa, to mu ji wasiƙan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na ji dai duk dai Larabawa ne ke kan wannan, ko ban fasata ba, kowa ya ji ko?
Na'am.
Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sarki Zaki.
Shak, muna ji.
Ko an kai ba fasarta ba, ai kowa ya ji.
A dole, ai ko bebe da cikin musulunci ya san bismillahir rahmanir rahim.
To, yana cewa ya Maulana Shehu Ibrahim Inyass. Ba da kulle hafawatu wa takdir. Bayan dukan girmamawa da darajawa. Arju, ina ƙauna gare ka. An tudihu ma yati min al-fatawa sufiya. Ka warware mana mas'alan da za mu maka na sufaye. Ka muna bayani.
Shai ya kuri na Shai Abubakar Gumi shi ma ya taba neman shai ya warware masa abin da shi bai gane ba. Wato shai ya warware masa har ya kira shai ya Maulana. Alhamdulillah. Bismillah. Mu ji wasikan da kyau jama'a.
Kaga a nan yayi adalci, saboda abin da kake son fahimtarsa tambaye masanan abin. Adalcin kenan. Izan wannan abu she ka tambaye wani daban, kaga nan ba kai ma kanka adalci ba, kuma ba ka samun jawabi, lokacin kuma Allah zai kama ka. Amma ka tambaye mai abin, ka yi ma kanka adalci, ka yi ma ilimi adalci. A nan ya nuna lalle Shehu Abubakar Gumi ya yi aiki da ayan Qur'ani, fas'alu ahla zikr in kuntum la ta'lamun. To a lokacin sai yana cewa fa inda na minan nas, a wurinmu akwai wasu mutane, man yantasibu ilaikum minal muridin, suna dangana kansu gare ku wasu muridai, wa yaz'am, suna riya cewa innahu yurabbi talamiz, yana tarbiyantar da yara da wasu almajirai, bi khalwatin, da wata halwa, ya budu fiha tilmiz, wai almajiri na bautan Allah a lokacin halwansa, hatta yasila ila darajatin, har ya kai wata daraja, yukalu, ana ce masa innahu wasala, shi ya wasala da wanga masayi, ilal maqsud, ya fahimci manufa. Wanga almajiran, wa zalika, ni ko na ga wannan fa, an yatmisa tilmiza fi halin wa yujibu an kulli shay'in yas'aluhu shaykhuhu anhu bi annahu huwa Allah. Almajiri a lokacin, Shehu Ibrahim, muna son jawabi. Wai almajirin kan kai wani matsayi har yana ce ma komai da komai Allah. Falau su'ila an nafsihi, ko an tambaye shi shi kansa da kansa, yujibu bi annahu la, she ya ce wai shi ma Allah ne. Wa an kursi, an tambaye shi kujera ma, she ya ce Allah. In an tambaye shi komai, ya ce Allah. In wanga zance da nike yi da abin da almajirai ke yi, in sahhat shar'a, fa ma ta'wilu ma'ana rabbil alamin. In wanga abu ya tabbata wurin almajiranka suna yi, To ina ingancin zancen Allah da ya ce ma kansa Rabbul Alamin, Ubangijin talikai? Bayan Ubangijin talikai kuma an samu wani kuma? To an ce ma wanda ya wasala zuwa ga wannan wuri, to wa mal farku bainahu wa bainal hulul? In ko haka ya tabbata, ina bambanci tsakanin zancen da wasu mabiyan Annabi Isa ke yi cewa Allah ya shiga cikin Isa da sauransu, ko kuwa zancen Nasara Allah ya kasu kaso uku, menene manansa? Yarhamkumullah. Allah ya kara jin kanka maulanmu. Wa asnadul hukma bi adilla. Muna son wanga zance ka ba mu hujja da ayoyi.